Jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Don Allah ku duba yanzu ku gani, wannan mutumin ba wa'azi yake yi na game da Kiristanci, wato ɗan Roman Catholic ne. Amma ka duba ka gani, mutum ɗaya ne kawai ya tsaya a wajen shi, saboda yadda za ka san mutanen nan Turawa addini baya gabansu, ba su san wani addini ba, ko ma sun sani ba ruwansu da shi. Duk wani abu da za ka gaya musu ko game da Kiristanci ne ma, su ba su damu ba, ba sa so. To ka gani, amma ka duba ka gani, yana magana, yana shi kaɗai, ya kai wajen kusan minti 30 yana jawabi, amma babu mutum ɗaya ne kawai ya tsaya. Duk wanda ya zo ya gani kawai sai ya wuce, saboda me? Ya san cewa yana magana ne akan addinin Kiristanci. Ya kamata mutane su zo su shigo addinin nan, su bar irin abubuwan da suke yi da sauransu, saboda kawai su yadda da komai da kaddara ne da waye da sauransu game da har to kun ji ko har da San Giovanni. To saboda haka da Allah jama'a, kun ga irin abubuwan da ke faruwa, inda za ka san cewa mutanen nan ba ƙaramin mugayen mutane ba ne, ba ruwansu da wani addini. Su abin da suka haramta wa kansu shine haramtacce a wajensu, amma ba abin da littafinsu ya ce ba. To ka gani, saboda haka shi sa ba abin da ba za su iya yi ba, saboda su ba ruwansu da wani tsoron Allah. Kawai suna tunanin cewa idan suka mutu sun mutu kenan forever, babu dawowa. Kuma ba san cewa akwai wata rayuwa bayan mutuwa ba, su ba su yadda da wannan ba. In ka gaya musu ma da yawa za ku yi faɗa da mutum ne. To ka gani, saboda haka jama'a, mu dai da Allah ya mu musulmai masu imani, to mu gode ma Allah, mu ƙara kuma gode ma Allah da yanda Allah ya yi mu. Duk yanda dai Allah ya yi mu, tun da dai Allah ya yi ka cikin musulunci, wallahi wannan babban rabo ne, wallahi al'azim. To Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa asiri.